Ga kanun labaran duniya. A Najeriya, gungun masu garkuwa da mutane sun kashe shugaban ƙungiyar makiyayan Miyetti Allah reshen jihar Katsina tare da sace matansa biyu. Kotu a jamhuriyar Nijar ta bayar da umarnin ci gaba da tsare Musa Tchangari bisa zarginsa da aikata laifuka biyar, ciki har da shirya zagon ƙasa ga sha'anin tsaro. Wani rahoton binciken jaridar New York Times ta Amurka ya bayyana fuskokin wasu kwamandojin RSF da ke da hannu wajen aikata kisan gilla a Sudan. Ƙungiyar Hamas ta ce a shirye take ta sallami mutum 34 daga cikin Yahudawan da ta yi garkuwa da su a gabar farko ta yarjejeniyarta da Isra'ila. To ga labaran yadda suke. Gungun 'yan ta'adda masu sata da garkuwa da mutane sun kashe shugaban ƙungiyar makiyaya da Miyetti Allah reshen jihar Katsina a Najeriya, Alhaji Siraja Ahmadu, daga bisani kuma suka sace matansu guda biyu a ranar Asabar da ta gabata. Yayin ƙarin bayani kan harin, shugaban ƙungiyar Miyetti Allah a Najeriya, Baba Usman Ngelzarma, ya ce mummunan lamarin ya auku ne a daidai lokacin da ake cika watanni 21 da sace tsohon shugaban ƙungiyar Miyetti Allah a Katsinan, wanda har yau ba a gano ko da gawarsa ba.
Dare bayan sallar isha'i an je gidan zaɓaɓɓen shugabanmu na jihar Sabo, wato wanda ake kira Sirajo Amadu, a ƙauyen Mai Rana nan kusa da local gama cikin jihar Katsina. 'Yan bindiga suka harbe shi kuma suka tafi da iyalinsa guda biyu. A yanzu haka iyalinsa guda biyu suna tare da su, shi kuma sun harbe shi har lahira. Yau da safen da aka yi jana'izarsa a nan Mai Rana aka binne shi. Idan baka manta ba, yau wata 21 kenan daidai tsohon shugaba da namu ya ci Allah na jihar Katsina, shi ma aka ɗauke shi ya ɓace fat. Har zuwa yau ɗin nan ba mu san ba a gaggawan shi ba, ba mu san inda yake ba, ba mu san ma suwa suka ɗauke shi ba. Injiniya Manir Atiku Lamido kenan. Kuma gashi bayan wata 3 kenan da muka yi sabon shugaba, shi ma aka tafi gidansa bayan sallar isha'i aka ɗauke ransa.
Baba Usman, shugaban ƙungiyar Miyetti Allah a Najeriya. Ƙungiyar dattawan Arewacin Najeriya ta sake nuna damuwa kan yunkurin gwamnatin tarayya dangane da sabuwar dokar haraji, inda ta buƙaci ta dakatar da aiwatar da dokar har sai an tattauna da dukkanin masu ruwa da tsaki kan batun. Ƙungiyar ta fara bayyana matsayarta a wata sanarwa da ta fitar mai ɗauke da sa hannun shugaban kwamitin gudanarwar ta, Al'amin Dagash. A cikin sanarwar, ƙungiyar ta nuna damuwa kan yadda gyaran dokar zai iya cutar da yankin arewacin Najeriya da ma ƙasar baki ɗaya. Ƙungiyar ta jaddada cewa ba wai 'yan Najeriya, musamman 'yan arewa, na ƙalubalantar wato dukkanin wani sauyi mai kyau da ma'ana daga hukumomin gwamnatin tarayya ko jihohi ko ƙananan hukumomi ba ne, illa kawai hanyoyin da aka bi wurin gyaran ya saba yadda aka saba gani a sassan duniya. Kotu a jamhuriyar Nijar ta ba da umarnin ci gaba da tsare fitaccen ɗan gwagwarmayan nan Musa Tchangari bisa zarginsa da aikata wasu laifuka biyar, ciki kuwa har da tuhumar yin zagon ƙasa ga sha'anin tsaro. An ɗauki wannan matakin ne bayan da ɗan gwagwarmayar ya shafe wata guda a tsare a hannun jami'an tsaro. Akan haka ne muka tuntuɓi Kakatu da ɗaya daga cikin abokan gwagwarmayar Musa Tchangari, inda ya bayyana mana cewa.
Zargi biyar ne ake mai, don kenan zargi biyar kinnan duka kuma suna da alaƙa da harakan tsaro ne. Abun muhimmanci abun ya sa aka ajiye shi, amma to kowa ya san dai Malam Musa Tchangari kam 3 ga watan Disamba shekara 2024 da shekaran da ta ƙare na ya dawo kaf, ya dawo daga bulaguro bayan tahiyan shi a Ivory Coast, birnin Abidjan. Daga Abidjan ya wuce birnin Abuja. Daga Abuja ya zo ya sabka a filin jirgi, ya zo gidan shi, awa guda bai yi ba a gidan shi ba, wajen ƙarfe 8 na dare mutane suka zo suka huddo shi, suka ɗauke shi. Tunda inda aka ɗauke shi ba kowa bai san ba, shi da kanshi bai ma san ba ina ne inda aka kai shi ba. Sai 5 ga watan Disamba muka ji cewa an maido shi na 'yan sanda da lahiyan shi laudai a yanzu yana can. Ya Allah, muna fatan cikin wannan tahiyan Allah ya sa gaskiya ta tabbata a cikin wannan abin, fatan mu kenan.
Kaka da Gwani kenan, makusanci ga Musa Tchangari. To karin farko tun bayan tsige shi daga muƙamin firaminista a watan Nuwamban shekarar da ta wuce, Choguel Maiga, tsofan firaminista, ya magantu kan wasu zarge-zargen da ake yi masa na aikata ba daidai ba a game da kashe-kashen wasu kuɗaɗe na tafiyar da ayyukan ofishinsa. Bayan fatan shigar sabuwar shekara da yi wa magoya bayansa, Choguel ya yi shagube kan zargin da ake masa na satar miliyon 35 na sefa, kafin ya soki yadda ake yi wa magoya bayansa bita da kulli. Ƙungiyoyin mata a ƙasar Chadi sun gudanar da wani zaman dirshin domin yin alawadde da fyaɗen da wani gungun 'yan zaune gari banza suka aikata kan wata matashiya 'yar shekaru 17 da aihuwa.
A cikin ranar 1 ga watan Janairun da muke ciki ne wasu mazaje da ba a bayyana adadinsu ba suka ci zarafin matashiyar ta hanyar yin lalata da ita lokacin da take kan hanyar ta dawowa daga wasan kalankuwa na dare. Wannan lamarin da ya afku ya haifar da cece kuce da ɓacin rai a tsakanin ƙungiyoyin kare haƙƙin mata da kuma muhawara a shafukan sada zumunta. Waɗannan labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Dubban al'umma a yankin Afar da ke arewacin Habasha ne suka bar muhallansu bayan fashewar duwatsu da kuma girgizar ƙasa da ta auku a yankin. Rahotanni sun tabbatar da cewa an fara ganin fashewar duwatsun ne tun a ranar Alhamis inda ta gabata kafin abin ya fara kamari. Karibullah Abdulhamid na Madubi ya haɗa mana wannan rahoto.
An fara kwashe dubban mutanen yankin na Afar da ke arewacin ƙasar ta Habasha bayan bindiga da zabarbaka da duwatsun da ke aman wuta suka fara yi. Jama'a sun shiga matsananciyar fargaba dangane da aman wutar da duwatsun ke yi, duba da haɗarin da ke tattare da haka. Aman wutar dutsen na Dofan ta haddasa barna mai yawa akan gine-gine da hanyoyi tare da lalata kayayyaki a yankin Afar, kamar yadda hukumomin kare afkuwar bala'ai a lardin suka tabbatar. Wani masanin kimiyya, Farfesa Atale Ayele da ke Addis Ababa, ya ce aman wutar da dutsen ke yi ba lalle ya iya haddasa babbar fashewa ba. Yankin Afar na cikin wurare masu tsananin zafi da ke da tarihin afkuwar girgizar ƙasa da aman wuta na duwatsu. Ko a wannan lokaci da dutsen Dofa ke aman wuta, sai da aka fuskanci girgizar ƙasa da ta kai ƙarfin maki 5.8.
Wani rahoton bincike da ma'aikatan jaridar New York Times da ake wallafa a Amurka ya gudanar ya bayyana fuskokin wasu kwamandojin rundunar mayaƙa RSF ta Janar Hemeti da ke da hannu a aikata kisan gilla kan fararen hula a Sudan. Binciken, wanda aka shafe watanni 6 ana gudanar da shi, ya yi nazari kan wasu hotuna da fayafayen bidiyo da mayaƙa RSF suka ɗauka kansu bayan sun aikata barna. Bayan tattara shaidu, rahoton ya gano aƙalla fuskoki 20 na kwamandojin RSF da ke da hannu wajen aikata kisan kiyashi a rikicin da ɓangarorin biyu ke gwabzawa yau da kusan watanni 21. A Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, bayan shafe kwanaki na gwabza ƙazamin fada a arewacin Kivu tsakaninsu da dakarun gwamnati, mayaƙan M23 da ke samun goyon bayan Rwanda sun ƙwace iko da Masisi, babban birnin lardin, a ranar Asabar da ta wuce. Fadawar yankin a hannun mayaƙan mai tazarar kilomita 80 daga yammacin Goma ya tilastawa ɗumbin jama'a ƙauracewa mahallansu. Rahotanni daga arewacin ƙasar Siriya na cewa mayaka sama da 100 aka kashe yayin wani gumurzu da aka yi tsakanin 'yan sa kai da Turkiyya ke marawa baya da kuma mayaƙan Kurdawa. Shamsiya Haruna ta haɗa mana wannan rahoto.
Tun cikin daren ranar Juma'ar da ta gabata kazamin faɗan ya barke a ƙauyukan da ke kewaye da birnin Manbij tsakanin ɓangarorin biyu har zuwa jiya Lahadi, inda ƙididdiga ta nuna cewar rayukan mayaka 101 ne suka salwanta, 85 a ɓangaren mayaƙan sa kai da Turkiyya ke marawa baya, yayin da mayaƙan Kurdawa na SDF suka rasa dakaru 16. Tun a ranar 27 ga watan Nuwamban da ya gabata, mayaƙan sa kai da Turkiyya ke marawa baya suka kaddamar da farmakin neman murkushe dakarun Kurdawa na SDF a daidai lokacin da 'yan tawayen Siriya na ƙungiyar HTS suka kaddamar da hare-hare kan sojojin ƙasar. Lamarin da ya sa bayan kwanaki 11 suka kifar da gwamnatin Bashar al-Assad tare da kafa tasu ta riƙon ƙwarya. A baya-bayan nan ne jagoran sabuwar gwamnatin Siriya Ahmad al-Shara ya sanar da shirin shigar da mayaƙan Kurdawan SDF cikin sabuwar rundunar sojin ƙasar. A wani labarin kuma, da yammacin jiya Lahadi aka samu fashe-fashe a ginin da ke zama rumbun adana makaman rundunar sojin tsohuwar gwamnatin Bashar al-Assad da 'yan tawaye suka kifar. Har-haren da ake kyautata zaton jiragen yaƙin Isra'ila ne suka kai.
To ƙungiyar mayaƙan Hamas ta Gaza ta tabbatar a jiya Lahadi cewa a shirye take ta sako mutum 34 daga cikin waɗanda take garkuwa da su a gabar farko ta yarjejeniyar tsagaita wuta tsakaninta da Isra'ila, kamar yadda wani jami'in ƙungiyar ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP. Jami'in ya ƙara da cewa ƙungiyar na buƙatar aƙalla mako guda na tsagaita wuta domin ta gana da waɗanda take garkuwa da su. Sai dai har yanzu ƙasar Yahudu a nata ɓangaren ta ce kawo yanzu Hamas bata gabatar mata da sunayen mutanen da take shirin sallama ba. To a Najeriya, jami'an tsaro na 'yan sa kai ko vigilante ko kuma na Civilian JTF da ke yankin Arewa maso gabashin Najeriya na taka rawa wajen taimakawa jami'an tsaro na gwamnati wajen yaƙi da ta'addanci da sauran miyagun laifuka.
Sai dai duk da ƙoƙarin jami'an tsaron na sa kai, ra'ayoyi sun bambanta dangane da rawar da suke takawa, inda wasu ke yaba musu 100%, yayin da wasu kuma ke neman a yi gyara kan tsarin ayyukansu la'akari da kurakuran da suke tafkawa ta hanyar wuce gona da iri a wasu lokuta. Kan wannan ne Nura Ado Suleiman ya tattauna da masanin tsaro a tarayyar Najeriya, Dr. Yahuza Getso, ga kuma da tattauna su ta gudana.
To a tarihin duniya gaba ɗaya ko ina masu aikin sa kai ta fuskar tsaro sun samar da gudunmuwa mai yawa. To idan muka dawo Najeriya, wannan gudunmuwar bata kau ba. To sun ba da gudunmuwa ta ɓangarori guda shida zuwa takwas. Ɓangare na farko, samar da bayanan sirri domin jami'an tsaro waɗanda ba 'yan sa kai ba na gwamnati su samu kafar gurgunta masu aikata laifuka na ta'addanci. Bangare na biyu, sun jagoranci kaiwa ga gaci akan hare-hare da dama da aka kai bi akan su waɗannan mahara, tsageru ko kuma 'yan ta'adda. Saboda ai su jami'ai na gwamnati mafi yawanci wani ɗan jihar Rivers ne, an ɗauke shi an kai shi arewa maso gabacin Najeriya. So a irin wannan yanayi da suka samu kai, sun rinka ba da gudunmuwa domin shiga lunguna da saƙuna waɗanda su jami'an gwamnatin ba su ma san su ba. A ɓangare na huɗu, sun ba da dama ta samo wasu bayanai akan waɗanda suke taimakawa masu aikata irin waɗannan laifuka hanyar tona asirinsu, waɗanda ake cewa to informers. Sannan ɓangare na biyar, sun ba da gudunmuwa mai yawa ta hanyar ilmantar da al'ummun da suka fito daga cikinsu na asali akan irin haɗin kai da goyon baya da ake buƙata da kuma ƙoƙarin ganin an daƙile matsalolin da ake fuskanta. Sannan ɓangare na ƙarshe, sun ba da gudunmuwa mai yawa ta hanyar jagorantar abubuwan da suka nuna bajinta, wanda waɗansu abubuwan jami'an tsaron ma da suka samu wasu horon ba za su iya tunkarar wannan ba.
To dakta, ya za a magance matsaloli na yawan koke da ake samu kan wuce gona da iri da su waɗannan jami'an tsaro na sa kai ke yi a wasu lokuta da dama?
To hanyoyin da za a bi a magance waɗannan matsaloli guda huɗu ne kamar yadda na faɗa. Hanya ta farko, a tabbatar da cewar gwamnati ta ɗauki ƙididdigar adadi na suwaye ma 'yan sa kai, suwaye vigilante, suwaye civilian JTF da sauransu, ma'ana a ɗauki statistical data. Bangare na biyu, a tabbatar da cewar an samar da tsari na sa ido da kai komo na gane waye yake yin kaza, yaushe yake yi, me yasa yake yi da sauransu. A ɓangaren abu na uku, a samar da synergy, ƙulla alaƙa kwakwara a tsakani. Sannan abu na huɗu na ƙarshe shine ginawa akan yadda za a yi a samu ɗorewa, wa'ana wato ya zama akwai sustainability process da su waɗannan abubuwan da na faɗa ɗin.
Akwai wani abu guda da ake kallo wanda shi ne kuma zan za a ce tushe ko kuma ƙashin baya, batun albashi. Ya za a tabbatar da cewa su ɓangaren gwamnati su ma bai yanke ba, an ƙara, sannan su ma waɗannan an kyautata nasu?
Mu 'yan vigilante da civilian JTF kulawa muke buƙata. Allowances da ake badawa wanda ƙananan hukumomi ne suke badawa, a ƙarfafa waɗannan ƙananan hukumomi da jihohi su kula da wannan. Ko ɓangaren jami'an tsaro, gwamnatoci su ci gaba da yin abin da ya kamata a samu wannan ƙarin. Sannan kuma masu ƙwari da ƙarfi da ƙananan shekaru a cikin su civilian JTF da kuma vigilante.